إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a, a yau 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 5 shekarar miladiya ta 2020, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma wannan shine majalisinmu na uku a cikin wannan wata, da muke fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ara mana lokaci da lafiya domin ganin ƙarshensa. A gabanin mu shiga tafsirin wannan sura, Suratul Anbiya, akwai rashe-rashe da aka yi wanda ba mu samu dama mun yi ta'aziyya ga waɗanda aka yi wa rasuwar da mu kanmu ba. Na farko akwai rasuwar Malama Halima Shitu, matar babban malaminmu Sheikh Abdulwahab Abdullah, wadda Allah ya mata rasuwa ran 4 ga watan Ramadan. Muna mata addu'ar Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Ubangiji ya ji kanta da rahama, Allah ya yalwata makincinta. Malama Halima Shitu, kamar yadda aka sani, ɗaya ce daga cikin malamai mata masu wa'azi a wannan ƙasa da ma wasu a ƙasashenmu na Afirka, kuma tana daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa matuƙa da gaske wajen a isar da saƙo da tarbiyyantar da al'ummar mata a wannan ƙasa da sauran maƙota. Malama Halima ta samu yabo ƙwarai da gaske, musamman daga 'yan uwanta mata. An yabe ta da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Abinda na ji da kunne na daga mata suna magana na irin kyawawan ɗabi'unta, suna cewa mace ce wacce ba ta fushi. To abu shakka wannan kyakkyawan yabo ne a rashin faɗa da rashin fushi da rigima da mutane, kuma ɗabi'a ce da ake so a samu dukkan wani mai wa'azi mai isar da saƙon Allah da ita. To ta samu irin waɗannan yabe-yabe da yawa daga wajen 'yan uwa mata da maza. Muna mata addu'ar Allah ya ji kanta ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Ubangiji ya yalwata makwancinta, ya haska mata kabarinta, ya sanya aljanna ce makomarta, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ba da haƙuri da juriya ga 'ya'yanta da 'yan uwanta da ɗalibanta da masoyanta. A daga cikin rashe-rashen da aka yi akwai mahaifiyar Malam Abdullahi Tara, ɗaya daga cikin 'yan uwa da muke tare da su a majalisanmu na ilimi koyaushe. Allah ya yi mata rasuwa a yau ɗin nan 15 ga wannan wata na Ramadan. Akwai kuma Alhaji Salisu Ɗanlami Zage, mahaifin Barista Umar Hotoro, da shi ma Allah ya masa rasuwa ran 7 ga watan Ramadan. Dukkaninsu muna musu addu'ar Allah ya ji kansu ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Ubangiji subhanahu wataala ya kyautata makwancinsu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, da dukkan yan uwa da suka riga mu gidan gaskiya a wannan wata da sauran lokuta da suka gabata. Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا
Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ba mu aiko gabaninka ba face mazaje waɗanda muke musu wahayi cewa ku tambayi ma'abota sani idan kun kasance ba ku sani ba. Allah ce wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'ama wa ma kanu khalidin. Kuma ba mu sanya su jiki ne wanda ba sa cin abinci ba. Wa ma kanu khalidin, kuma ba su kasance masu dawwama ba. Thumma sadaqnahumul wa'da, sannan muka gaskata musu alkawari, fa anjaynahum wa man nasha, muka tsayar da su da waɗanda wanda muka so, wa ahlaknal musrifin, sannan muka halakar da waɗanda suke masu ƙetare iyaka. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Mun sauka lalle hakika mun saukar muku da littafi wanda a cikin shi akwai ɗaukakar ku, afala taqilun, yanzu ba ku hankalta ba. Makasudin wannan aya, wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim, ba mu aiko gabaninka ba ya Rasulullah face mazaje da muke musu wahayi, har zuwa ayo da take gabanta. Makasudin wannan shine rushe maganar kafirai mushrikai da suke cewa hal hadha illa basharun mithlukum, suna tattaunawa a tsakaninsu cewa wannan ba wani ba ne face mutum kamar ku. Idan suna nufin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai dace da ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai dace da manzancin Allah ba, to wannan aya tana bayanin kuskuren kafa dalili da bashariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan kore manzancinsa, da cewa sun yarda akwai manzanni da Allah subhanahu wataala ya aiko a baya wanda har suke cewa shi ma ya zo da irin abin da suka zo da shi. To kuma sun yarda da manzancin waɗannan manzanni, wanda waɗannan manzanni dukansu mutane ne. Kuma shi abin nan, shi manzanci ai ba wani abu ba ne face zaɓin da Allah yake yi wa wasu daga cikin bayinsa ya saukar musu da wahayi. Wannan shine manzanci. Kuma Allah subhanahu wataala ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wannan wahayi. To idan har kun yarda da cewa waɗancan ma mutane ne kuma kun yarda da manzancin su, to menene dalilin da zai sa ku ki yarda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai saboda yana mutum? Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana musu cewa wannan ita ce al'adarsa tun gabanin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato tun cikin al'ummomin da suka gabata tun kafuwar tarihin duniya, haka Allah subhanahu wataala yake aiko da manzanninsa ya ba su ayoyi wanda suke tabbatar da manzancinsu. To idan har an yarda da manzancinsu saboda ayoyin da Allah ya ba su, to shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai Allah ya ba shi ayar da take tabbatar da manzancinsa. Don haka bai kamata a zanto bashariyarsa cewa shi mutum ne ya zama abin da zai cutar da batun cewa shi manzo ne daga Allah subhanahu wataala ba. Allah cewa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim, ba mu aiko gabaninka ba face mazaje wanda muke musu wahayi, wato mutane ne su ba mala'iku ba, muna musu wahayin abin da muka ga dama mu musu wahayi. Haka dan menene kuke inkarin aiko manzo sallallahu alaihi wasallam cikin ku, cewa kuna mamakin ya za a yi zama mutum kuma daga cikin ku? Akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum na anzirin nas. Yanzu shikenan sai mutane su riƙa mamaki dan kawai mun aiko da mutum daga cikin su cewa yawa mutane gargaɗi, shikenan sai ya zama abun mamaki dan me zai zama mutum? To haka sunnar Allah subhanahu wataala ita take a cikin dukkan al'ummomin da suka gabata, ba shine farau ba. Ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim min ahli alqura. Allah ce gabaninka ba mu aiko ba face mazaje da muke aiko su min ahli alqura, daga cikin mutanen birane. Saboda su mazaje ne. Wannan ita ce sifar da suka wato keɓanta da ita a cikin halittu, cewa su ba mata ba ne, babu wani manzo kuma mace, duk manzannin Allah maza ne. Wannan ijma'i ne na al'umma duka cewa ba a taba aiko da manzo ya zanto kuma ba namiji ba. Inda aka yi saɓani, wasu daga cikin malamai suka yadda da annabcin wasu daga cikin mata kamar Ummu Maryam, Ummu Musa alayhi salam, kamar Maryam Ummu Isa alaihi salam. Wannan game da annabta ne, amma ba daga game da manzanci ba. Saboda wannan aya kat Ta nuna cewa babu wani manzo, wa ma arsalna min qablika ko ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim. Sauraka Allah subhanahu wataala bai taba aiko da wata mace a matsayin manzo ba. Allah ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi waɗanda suke ma'abota ilimi idan kun kasance ba ku sani ba. Anan Ubangiji subhanahu wataala kamar yana ishara zuwa ga wautarsu da jahilcinsu kuma da nuna abun kunyarsu. Da haka aka ce su tambayi masana waɗanda suke da ilimi, ilimin littattafai da shari'u da Allah subhanahu wata'ala ya aiko gabaninsu. Ai akwai ar-ruhban wal ahbaru a cikinsu, akwai malaman Yahudawa da na Nasara suna zaune a cikinsu kuma suna karanta littattafai na annabawan da aka saukar da aka aiko gabaninsu. Su tambaye su mana, su gaya musu abin da ba su sani ba, su sanar da su cewa dukan annabawa da Allah ya aiko a baya mutane ne ba mala'iku ba. Wannan aya duk da kasancewar ta tana magana akan mushrikai da umarta su cewa su tambayi malaman Yahuda da Nasara game da manzancin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, cewa an taba aiko da mutum manzo ko ba a taba ba. Sai dai wannan aya duk ta ƙunshi tambaya akan kowace mas'ala da ta shafi addini, sawa'un abin da ya shafi tauhidi wato usuluddin, ko abin da ya shafi furu'a, mas'aloli na ibada. Idan mutum bai sani ba, to ya tambayi wanda ya sani ya sanar da shi. Ana akwai umarni da cewa a nemi ilimi. Fasalu ahla dhikri shine neman ilimi. Neman ilimi hanyoyi daban-daban. Daga cikin hanyoyin neman ilimi akwai hanyar tambaya. Mutum ya tambayi abin da ba sani ba ga wanda ya sani, shi kuma wanda ya sani ya sanar da shi. Ba a kuma umarce su cewa su tambayi masu ilimi ba, sai dan zamantowar wajibi ne ga su masu ilimin su ba da ansa, su sanar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da su sanar. Wannan hanya ce daga cikin hanyoyin tabbatar da ilimi da yaɗa shi. Allah ya wajabta wa wanda bai sani ba ya tambayi wanda yake masanin abin da bai sani ba don ya sanar da shi. Sanar da shi ɗin shi ne koyar da shi, ya amfanar da shi, ya ilmantar da shi akan abin da bai sani ba. Tambaya game da abin da ya shafi ilimi wani abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake taujihin al'umma duka a kansa cewa ta yi tambaya. Kuma duk mutumin da zai ko dai ya yi abu cikin jahilci, bayan bai sani ba, bai tambaya ba, bai kuma jiya ake yi ba, ko kuma wanda za a tambaya din ya zan bai sani ba ya ansa da abin da bai sani ba, dukkanin waɗannan abubuwa biyu ba ƙananan kuskure ba ne a musulunci, a shari'ance. Shi wanda za a tambaya ya tabbata abin da zai faɗa ya sani, shi kuma wanda zai yi tambaya cewa zai yi wani aiki ya tabbata cewa yana da ilimin abin da zai yi aiki a kansa. A hadisi ya zo a cikin Sunan Abi Dawud da wani sa hadisin Jabir, mutumin da ya ji rauni, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da aka zo ga wani mutum ya ji rauni cikin sahabbai, ya tambaye su zai iya yin wanka a haka duk da ya ji rauni a kansa, suka wajabta masa sai ya yi wanka. Da wannan ya yi wanka kuma ya yi sanadiyar mutuwarsa. Da suka zo ake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce qataluhum qatalahumullah, ala sa'alu idza lam ya'lamu fa innama shifa'u su'al, qataluhum qatalahumullah. Wato sun kashe shi, Allah ya kashe su. Wannan tsawatarwa ce mai tsanani gare su, ba wai yana nufin yi musu addu'a cewa Allah ya halakar da su ba, tunda da addu'a ce da nan take sun halaka. Yadda ya yi musu wannan addu'a da nan take sun halaka. To amma saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan magana shine ya nuna wato munin abin da suka yi, kuma ya zanto tsawatarwa ga waɗanda suke za su aikata irin wannan aiki da suka yi, cewa qataluhum qatalahum Allah, ala sa'alu idza lam ya'lamu, me yana ba za su tambaya ba tunda ba su sani ba. Fa inna ma shifa'ul ayyi su'al, ai maganin jahilci shine tambaya. A ruwayar Abdullahi dan Abbas wajen Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awalam yakun shifa'ul ayyi su'al, ashe yanzu ba maganin jahilci shine tambaya ba. Kaga a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa hanyar magance jahilci ita ce tambaya. Kuma duk mutumin da zai yi gaban kansa wajen ya yi fatawa, ya ba da wani hukunci ba tare da ya nemi sanin hukuncin ba, babu shakka wannan yana cikin haɗari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan munar addu'a ga waɗanda suka yi irin wannan, kuma ya jingina kisan zuwa gare su, duk da cewa ba su suka kashe shi ba, amma sanadiyar fatawarsu ce har aka ta kai ga ya rasa ransa. Shi yasa sai ya zanto kai ka ce masu suka kashe shi. Annabi ce qataluhu. Kaga wannan duka yana nuna girman sha'anin tambaya ga shi wanda zai yi tambayar da wanda za a yi wa tambayar. A tambaya wani abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa ni'man nisa nisa'ul ansar lam yakun yamna'uhunna al-haya an yas'alna 'an ad-din wa yatafaqqahna fihi. Ke cewa madalla da matan mutanen Madina, kunya bata hana su wato su yi tambaya game da addinin su ba, su kuma yi ilimi a cikin sa. Sun kasance suna zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi masu tambayar duk abin da ba su sani ba wanda ya danganci addinin su da rayuwarsu don su yi aiki da shi. Har Ummu Sulaim, Rumaisa mahaifiyar Anas, Rumaisa bintu Milhan al-Ansariya, mahaifiyar Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anha, take cewa inna Allah la yastahyi min al-haq, fa hal 'ala al-mar'ati min ghusl idha ihtalamat. Take cewa lalle Allah baya jin kunyar faɗar gaskiya. Shin mace na wato wajibi ne akan ta yi wanka idan ta yi mafarki? To kaga duk wannan yana nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam mazan su da matan su sun samu ɗaukaka, sun samu ilimi saboda tambayar da suka riƙa yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam akan abin da ba su sani ba, wanda ya danganci addinin su, wanda ya danganci sanin Allah da sanin hukunce-hukuncen Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yabi wasu daga cikin sahabbansa kamar Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da Abu Huraira yake cewa man as'adun nasi bi shafa'atika yawm al-qiyamah, man as'adun nasi ya Rasulullah bi shafa'atika yawm al-qiyamah, ranar gobe kiyama waye zai fi samun rabautar cetonka, waye zai fi rabauta da cetonka ya Rasulullah ranar gobe kiyama? Annabi yake ce masa laqad dhanantu ya Aba Huraira alla yas'alani an hadha al-hadith awwal min ahad awwal minka lima alimtu min hirsika ko lima ra'aytu min hirsika ala al-hadith. Yake cewa ya Aba Huraira, daman na yi tsammani cewa babu wani da zai riga ka tambaya ta wannan hadisi, saboda yadda na san kwaɗayinka ko na ga kwaɗayinka game da neman sanin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Annabi ya yaba masa da yadda ya ga yana kwaɗayin sanin ilimi kuma yana kwaɗayin tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce ya Aba Hurairah, Allah yas'alani an hadha alhadith aw ahadun awwalu mink. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba masa da wannan tambaya da yayi na ya san hukuncin ko kuma ya san wane ne zai fi rabauta da samun ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar gobe kiyama. Annabi ya ce masa sa'adun nasi bi shafa'ati man qala la ilaha illallah sadiqan biha qalbuhu ko sadiqan min nafsihi, wanda zai faɗi la ilaha illallah da gaske tun daga zuci, tun daga zuci ya zama da gaske yake faɗarta. Hakanan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yabi hanyar neman ilimi, kuma hanyar neman ilimin nan ta ce tambaya, hanyar tambaya. Abdullahi dan Mas'ud, kamar da yake cikin littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Barr, Annabi yana cewa, Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ziyadatul ilmi libtigha wa darkul ilmi su'al. Ziyadatul ilmi libtigha, hanyar ƙarin ilimi shine neman sa, hanyar neman sa yake karuwa. Sannan wa darkul ilmi su'al, to hanyar fahimtar ilimi ita ce tambaya, mutum ya tambayi abin da bai gane ba ko abin da bai sani ba. Ibn Shihab, Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri, kamar yadda yake cikin wannan littafi na Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlih, Yana cewa al-ilm khaza'in khasa'isuha aw miftahuha al-mas'ala. Al-ilmu khazana miftahuha al-mas'ala. Wato ilimi taska ce, mabudinta shine tambaya. Tambaya ita ce mabudin ilimi, ta haka ne mutum zai kai ga sanin abin da bai sani ba. Akwai Daghfal ibn Hanzala, ɗaya daga cikin malamai na tabi'ai. An yi saɓani game da suhubarsa cewa sahabi ne ko ba sahabi ba ne, amma dai mafi magana mafi rinjaye shine ba sahabi ba ne. Yana daga cikin tabi'ai, waya daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya hore musu ilimin muka iri-iri, ilimin arabiya, ilimin hadisi da sauran ilimin muka daban-daban. To ta rana ya zo wajen Muawiya ibn Abi Sufyan, ya tambaye shi game da ilimin arabiya, ya tambaye shi game da hadisi, ya tambaye shi game da abubuwa, yana ba shi ansa. Sai yake tambaye sa, kai kuwa ta kaka ka samu wani ilimi? Sai yake ce masa, hafiztu hadha bi qalbin aqulin wa lisanin sa'ulin wa anna afata al-ilmi nisyan. Ke cewa ai ta hanyar da na kiyaye wannan shine bi qalbin aqul, zuciya mai kiyayewa, wato zuciya mai kiyaye abin da ta ji, abin da aka faɗa mata, sannan wa lisanin sa'ul, da kuma harshe mai yawan tambaya, kuma wa anna afatal ilmi su'al, a cuta afatal ilmi nisyan, cutar ilimi shine mantuwa. To shine a lokacin ya umarce shi da ya je ya sanar da ya karantar da ɗansa Yazid. A to duk wannan yana nuna maka cikin irin abin da ake samun ilimi ta hanyarsa shine yawan tambaya ga abin da mutum bai sani ba. Abdullahi dan Abbas yana daga cikin ƙananan sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai wuce shekara 15 ba, amma kuma yana daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yawa, suka haura 660,000. Kaga wannan dole zanto akwai hanyar da yayi ya tara waɗannan hadisai, ba wai kawai zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da bai riski a mafi yawancin rayuwa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wato ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa. Kamar da haka gashi yana kan gaba wajen tarin hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ga Abu Huraira shi ma da ƙarshe ƙarshe ya shiga musulunci shekara ta 7 bayan hijira, a lokacin bayan yaƙin Khaibar lokacin ya musulunta. Amma duk da haka kuma ya tara ɗimbin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma mun ga cewa daga cikin hanyoyin da ya samu wannan ilimi shine yawan tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama hadisansa, baya ga albarkar addu'a da ya samu ta Annabi sallallahu alaihi wasallama na Allah ya bashi ilimi. To haka shi ma Abdullahi dan Abbas irin wannan, yadda Abu Huraira ya samu addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka shi ma ya samu addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya masa addu'a, Allahumma faqihu fid din wa allimhu at-ta'wil. Allah ka bashi sanin addini kuma ka koyar da shi sanin fassarar Alqur'ani. Kuma Allah ya ansa wannan addu'a, Abdullahi dan Abbas ya zanto ya hada waɗannan abubuwa duka. To lokacin da bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya kira wani sa'ansa daga cikin mutanen 'yan Madina, ya ce da shi su zo su tafi su tambayi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam manya da suka zauna da su, tambaye su abin da suka kiyaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake ce masa, haba haba Abdullahi, yanzu kana zaton cewa ga waɗannan manya-manyan sahabbai, kai har akwai sanda za a buƙace ka, wato a buƙaci zuwa fatawa wajenka ko karatu gurinka, ga manyan sahabbai don ana gani su Ubay ibn Ka'ab, ga sunan su Zaid ibn Thabit, duk ga sunan suna nan, kai waye zai zo yi maka tambaya? Kinan sai ya rabu da shi, sai ya tafi yana zuwa gidan manya-manyan al'ansar. In ya je ya samu mutum bai fito ba, yakan zauna a ƙofar gida wani lokaci ma har bacci ya ɗauke shi, yana kwance a bakin ƙofa, ya yi ainihin fulo da ƙasa. Idan ya fito ya gan shi ya ce, haba ɗan abin nan, ɗan gidan baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka aika a kira ni bai ce a'a, ai ilimi ba ai masa haka. To da haka da haka sai gashi wata rana wannan matashin da Abdullahi dan Abbas ya nemi su su riƙa tafiya karatu tare, neman ilimi tare. Ya ce sai kawai na zo na ga Abdullahi dan Abbas ke mutane an kewaye shi ana ta masa tambayoyi, ma'ana ya zama malami, Gashi har ya zo ya zama mai fatawa, mutane sun kewaye shi, kowa yana buƙatar ilimi a wajensa. Ya ce lalle wannan yaron ya fi na hankali. Ya ce lalle wannan yaron ya fi na hankali. To haka Abdullahi dan Abbas ya tara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisansa da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yawa, har wasu kamar Imam Ahmad yana cewa ba su wuce 10 ba. Abin nan, Muhammad ibn Ja'far Gundar da Yahya ibn Sa'id al-Qattan suna cewa bai wuce 9 ba. Amma dai hadisan nasa duka ba su wuce 100 ba, ba su wuce 100 ba waɗanda ya ji ko ya halarta ko ana yi a gabansa aka yi wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan ya tabbatar, wato sunna qauliyya, fi'liya, taqririya duka. To dukan aka hada ba su wuce 100 ba. To amma kuma gashi ya rawaito kusan hadisai 660 abin da aka rawaito daga wajensa. A babu shakka wannan yawo da ya yi cikin sahabbai da zama a gabansu yana musu tambayoyi shi ya tasa ya tara na ilimi. Shi ma kuma bayan ya tara haka, shi ma tara almajirai manya daga ƙasashe daban-daban, irin su Tawus ibn Kaisan daga Yaman, da su Ata ibn Abi Rabah daga Makka, irin su Mujahid ibn Jabr shi mutumin Makka, irin su Sa'id ibn Jubair mutumin Kufa, ga sunan su Ikrima maulansa, wanda manya-manyan sahabbai tabi'ai waɗanda suka ba da gudunmawa mai tsoka ƙwarai da gaske cikin harkar ilimi, ilimin hadisi, ilimin tafsiri, ilimin fiqh, ilimin manasik da sauran ilimin muka da yawa cikin almajiran Abdullahi dan Abbas. To haka su ma ta hanyar wannan hanyar da shi ma ya bi ta hanyar tambaya, haka suka riƙa bin sa su ma da tambaya, suna kuma ladabi gare shi, ta haka suka samu ilimi a mai yawa. Ya zanto in ka zo majalisar Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Maimun ibn Mihran yake cewa, in ka zo da duk tambayar da zaka zo da ita kafin a zo kanka sai ka ji wani ya riga ka tambayar. Wato kana jiran a zo ka yi tambayar da ka zo da ita, to sai ka ji wani ya riga ka. Ya ce haka mutum zai zo, ya ce akwai sanda ya zo da takardarsa yana tambayoyi guda 60 yana so yawa Abdullahi dan Abbas, amma kafin a zo a zagaye ya zo kansa duk tambayoyin da ya zo da su sai da ya ji an tambayi Abdullahi dan Abbas ya ansa ya ansa. Haka Abdullahi ibn Abil Huzail mutumin Kufa, shi ma mutanen Kufa suka ji zai zo Makka, suka tattara masa mas'aloli na ilimi daban-daban cewa to in ka zo muna so ka samu Abdullahi dan Abbas kai masa waɗannan tambayoyi don ka kawo mana ansa. Ya ɗau ya rubuta kamar littafi haka ya zo da shi. Ya ce kafin a zo kaina kusan duk abin da yake cikin littafin na an tambaye su. To duk wanda yana nuna yadda suka ɗauki wato hanyar tambaya ta zanto hanya ce ta neman samun ilimi. Salu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Akwai hani da Allah subhanahu wataala yayi na tambaya, la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina tunazzalu alquran hina yunazzalu alquran tubda lakum. Sha'afa Allahu anha wallahu ghafurun halim. Lace kada ku yi tambaya an ashiya game da wasu abubuwa, in tubda lakum tasu'ukum, idan ta bayyana gare ku, wato an soshin waɗannan tambaya ta bayyana tasu'ukum, wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum, in kuma kuka ce za ku kuka tambaya lokacin da alqur'ani yake sauka, za Qur'ani zai sauka da ansoshin waɗannan tambayoyi, kuma ƙarshe kuma abin ba zai muku daɗi ba. To wannan ana nufin su'al na ta'annut, na mumarat, su'al wato tambaya wacce ba tambaya ce ta ka san wani abu kai aiki da shi ba, a'a tambaya ce ta kokure, ko tambaya wacce take kunshe da izgili, irin tambayoyin da munafukai suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko tambaya ta ƙure mutum kamar yadda kafirai suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai mana kaza, kai mana kaza, ko wata tambaya wacce laysa wara'aha amal, wadda babu wani abu da zai biyo baya na aiki a kanta. To da irin wannan tambayoyi su aka hana, ko tambayar da mutum zai yi dan yayi jayayya, yayi rigima, to ita ce aka hana. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Abinda ya hallaka waɗanda suka gabace ku yawan tambayoyinsu da sabawa annabawansu, yawan tambayoyin da suka riƙa wa annabawa, irin yadda Ahlul kitabi Kai ta yi wa Annabi Musa alaihi salam tambayoyi iri-iri, kuma ƙarshe idan aka ba su ansa su zo su saba ansar da aka ba su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Imam Muslim, hadisin Anas ibn Malik, wanda shine sababin wannan hadisi, ya tashi yana cewa sahabbansa: inna Allaha farada alaikum alhajj wa ya ayyuhan nas inna Allaha farada alaikum alhajj fahujju. Cewa ya ku mutane, Allah ya farlanta muku hajji, da haka ku je ku yi hajji. Sai wani daga ciki sahabbai ya tashi, al-Aqra ibn Habis, lokacin bai jima daga shiga musulunci, yana cikin al-mu'allafatu qulubuhum da ake ta lallashin su ma saboda kasu bauɗe. Sai tashi ke cewa: ya Rasulullah, fi kulli am, da shekara sai mun je haji? Annabi maganar da an je haji ba, ce an farlanta muku haji, ku je ku yi haji. Ya kamata a ce wannan maganar mutum ya fahimci ana nufin kowa ya ke da iko ya je haji, shi ke ya hajjin farilla. To amma sai ya tashi yake cewa kowace shekara sai mun je haji. Annabi shiru ya ƙyale shi. To kaga ya kamata daga nan kai sake tambaya, sai kuma sake miƙewa ce: a fi kulle amin ya Rasulullah, duk shekara sai mun je haji? Annabi ya ƙyale shi. Kaga ya kamata ya shiru ya ban maganar, ya sake abin nan, ya sake tashi, ya sake yin maimaita tambayar: a fi kulle amin ya Rasulullah? Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: law qultu na'am la wajabat wa la mastata'tu. Da na ce eh fa da ta zama wajibi kuma za ku iya ba. Shi ne ce: zaruni ma taraktukum, matuƙar na bar ku kuma ku bani, inda na tsayar da ku ku tsaya nan, kada ku ce sai kun ƙara da wasu tambayoyi waɗanda ba su yi muku amfani ba, ba su muku daɗi ba. To shine a cikin magana sai yake cewa: inna ma ahlaka man kana qablakum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, fa idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibuh. Akwai sanda kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Anas Malik, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka kewaye, suka yi ta masa tambayoyi, suka yi ta masa tambayoyi, har tambayoyin suka yi yawa. Annabi ya fushi, ya hau mimbari ya ce: duk mai tambaya ta ya tambaye ni, zan ba shi ansa kowace tambaya. Ana akwai wani mutum wanda idan ana rigima da shi, wato rigima ta karke tsakaninsa da wani, sai a ce ai ubansa ba shine ubansa ba. To da ya ji wannan dama cewa duk tambayar da yake so a yi, sai yake ta: ya Rasulullahi, man abi, ni waye babana? Annabi ce: abuka Huzafa. To daman shine baban nasa, Abdullahi ibn Huzafa. To ana tuhumar cewa ko shi ba ubansa ne ya haife shi ba. To wani kuma ya tashi ya ce: ya Rasulullahi, aina ana? Annabi ce: anta fin nar. To kaga in tubda lakum tasukum. Sai ni a ina zan kasance? Annabi ce: wuta zaka. Kaga al'amari bai kyau ba. To nan wasu daga cikin munafukai kowa ya tashi ya tambaya, wani ya ce shi wani daman raƙumarsa ta ɓace, ya ce: ya Rasulullahi, raƙumata ta ɓace, yanzu tana ina? Ce ka je tana gu kaza. To shine wannan aya ta sauka: la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum. Har shi Huzafa, Abdullahi ibn Huzafa, da ya je mahaifiyarsa take cewa: ka so ka inda a ce na yi irin abin da mata suke a jahiliya, shi kenan da ka kunyata ni. To wannan ita ce irin waɗannan tambayoyi su ne aka hana, su ne aka hana. Wasu daga cikin malamai sun ce ana nufin tambayoyin da kafirai suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya nuna musu wata aya, mai da musu duwatsun Maka su zama zinari, ko duka Maka ta zama abin nan koramai, ko ta zama gidajen gona da sauransu. Su ne domin Allah yake cewa: qad sa'alaha qaumun min qablu thumma asbahu biha kafirin. Gabanin haka wasu ai sun yi irin waɗannan tambayoyi, kuma daga baya bayan ansoshin sun tabbata suka kafirce ma waɗannan abubuwa. To suka ce wannan ake nufi. Ala ayi halin, ana nufin duk wata tambaya wacce take da istihza'i ko kuma take ɗauke da wani ta'annuti ko kuma laisa wara'aha amal, babu wani aiki da za a gina a kanta. Mutum ya maka tambayar da in ka ce da shi menene buƙatar ka san wannan, me za ka gina a kansa, ba ya da wani ansar da zai baka, shi dai kawai yana son dai min fudulil ilm. To suka ce irin waɗannan tambayoyin su ake magana a kansu.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa sahabbansa rashin amfanin irin waɗannan tambayoyin kwakwaɗin marasa kan gado. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman waɗanda suke al-muhajirun wal ansar alladhi rasakha al-iman fi qulubihim, da suka imani ya riga ya kafa a zuciyarsu, sun zanto ba sa iya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya a koyaushe, suna jin haibarsa, amma suna so su ga wani bakauye wanda bai san komai ba ya zo yana tambaya, kuma ya zanto mai hankali, yana tambaya ta hankali, to sukan karu da wannan sosai. Nawas ibn Sam'an yake cewa ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shekara, ce abin da ya hana shi yin hijira shine damar da yake samu ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya. Saboda in yi hijira ya zama cikin muhajirun, ba da damar ya saki baki ya ta waɗanda tambayoyi, amma in yana nan a matsayin ba ƙauye ne ya zo cirani, to shi za a ɗaga masa ƙafa saboda ana lashinsa, an san abubuwa da yawa ba sanin su yayi ba. To ce wannan shi ya hana ne in yi hijira, na yi ta zama na abu ƙauye na saboda in samu damar tambayoyi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama iri iri. Shi yasa ya zo a cikin Sahih Muslim hadisin Anas ibn Malik yake cewa tahayyabna an nas'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muna jin kwarjinin mu zauna muna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi. To idan aka ce ga wani ba ƙauye mai hankali ya zo yana tambaya, to mukan ji daɗi sosai, domin zai tambayar da za mu karo da ita a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin irin tambayoyi da wancan lokaci, lokacin wahayi yana sauka, mutum ya tambayi abin da ba a haramta ba a haramta. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min a'zamil muslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram fa hurrima min ajli mas'alatihi. Yana daga cikin waɗanda suka fi kowa laifi cikin musulmi wanda zai yi tambaya kan abin da ba a haramta ba amma aka haramta saboda tambayarsa. To irin waɗannan tambayoyi duk tambayoyi ne masu marasa kan gado, da irin tambayoyin a ra'aitiyun, a ce a ra'aita a ra'aita, me kake gani da abu kaza zai faru, da abu kaza zai faru, wanda abin nan bai faru ba, wataƙila ma a hankalci zai a jima ba a samu wanda ya hakan ta faru da shi ba, amma ya riƙa ƙirƙiro matsaloli waɗanda kawai zai sa ita caja ƙwaƙwalwa, wanda zai kawo saɓani. Wani ya ce shi yana ga kaza za a yi, wani ya ce a'a shi ba haka za a yi ba, kaza za a yi, wani ya kawo hujja, wani ya kawo hujja, in ba a yi sa'a ba sai kaga shi kenan an rabu biyu, an kafa mazhaba biyu, an kafa wasu jama'u guda biyu, kowa ya ɗauki wannan a matsayin wata aƙida da ke karewa akan abin da babu shi, akan abin da bai faru ba. Shi yasa da wani mutum ya zo gurin Abdullahi dan Umar yake cewa ya Ibn Umar, me yasa ake sumbatar Hajar al-Aswad? Ya ga duk alhazai kowa ya zo ya sumbaci Hajar al-Aswad. Ce me yasa ake sumbanta Hajar al-Aswad? Abdullahi dan Umar ya ce saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbance shi, shi yasa ma muke sumbantar sa. To ya isa wannan ya zanto ansa ce da za ta warkar da dukkan wanda kawai yana buƙatar gaskiya ne. An ce me yasa ake sumbantar Hajar al-Aswad? A ce masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yayi. To sai yake cewa ara'aita, yana fara ara'aita sai ce kaga sa ara'aita, jefa ara'aita ka can Yaman, mu dai mun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbanta kuma mu mun sumbanta, shikenan. Wannan shikenan, babu wani abu da ya wuce wannan. Annabi yayi shine misa muke yi, inda bai yi ba duk ba za mu yi ba. To haka ya kamata mutane su fuskanci addini, ba a ƙirƙiro tambayoyi marasa kan gado na wasu abubuwa ba. Wani abu ma za ka ji tambaya ce akan wani bala'i, a riƙa tsaddara to in wannan bala'in ya faru ya za a yi? To duk wannan bai dace ba. Za mu ga daga cikin sahabbai da dama za ga waɗanda aka ruwaito daga wajensu cewa suna hana mutum ya riƙa tambayar abin da bai faru ba, sai su ce ku bari sai ya faru. An tambayi Zaid ibn Thabit game da mas'ala, ya ce shin ya taɓa faruwa? Aka ce a tukunna dai bai faru ba, ana dai jin in ya faru ya za a iya ce da uku hatta ya ko.
Ku bari sai abin ya faru, in ya faru sai mu ba ku ansa. Haka shi ma Ubay ibn Ka'ab, shi ma an zo masa irin wannan tambayar game da wata mas'ala, sai yake cewa ajimmana hatta yakun fa idza kana ijtahadna laka ra'yana. Ce ka hutar da mu, ka ƙyale mu huta, sai idan abin ya kasance, in ya kasance ku zo ku yi mana tambaya, sai mu yi muku ƙoƙarin faɗa muku ra'ayinmu. Haka nan Ammar ibn Yasir shi ma masa irin wannan tambayar, shi ma kuma irin ansar da ya bayar kenan, a bari sai abin ya faru. Haka shi ma Imam Malik yana da irin waɗannan abubuwa da dama. Saboda haka wani lokaci tambaya ba wai an hana yin tambaya ba ne, amma duk abin da mutum zai yi tambaya, tabbata tambaya ce wacce idan ya yi zai gina wani aiki a kanta ko wata aƙida mai kyau a kanta, ko wani abu ne da dama aka umarce shi da ya ƙudurce wata aƙida game da shi, to shi kenan sai ya yi wannan tambayar. Amma haka kawai ya ƙirƙiro tambaya ya ce zai yi saboda kawai dai ya ji me za a ce, kuma daga nan ya koma gurin wani ya irin wannan tambayar. Abin nan tambayoyin suka zama irin wannan, wani lokaci sukan haramta mutum ilimi. Sai ka ga cewa idan mutum ya zanto irin waɗannan tambayoyin su ne a gabansa, ba tambayoyin da zai karu ba, to sai ka ga Allah ya haramta masa ilimi. Abdullahi dan Abbas, akwai Abu Salama ibn Abdurrahman, Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf cikin almajiransa. Akwai Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba, shi ba yana daga cikin almajiransa. To amma idan muka duba su biyu ɗin nan, sai mu samu Abdullahi Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ya tara ilimin Abdullahi dan Abbas da yawa, kusan wato yana daga cikin waɗanda suka rawaito hadisan Abdullahi dan Abbas masu yawa. Amma sai mu ga shi Abu Salama ibn Abdurrahman dan abin da ya rawaito kaɗan ne, duk da cewa gashi tare da Abdullahi dan Abbas a Madina kuma ya rayu da shi, amma kuma abin da ya rawaito kaɗan ne. To idan ka duba sai ka samu kamar yadda shi yake cewa Abdullahi dan Ubaidillah ibn Abdullahi ibn Utba yana girmama Abdullahi dan Abbas, yana tausasa masa harshe, saboda ka sai ya samu iliminsa da yawa. Shi ko wancan wato Abu Salama yana yi masa tambayoyi na ta'annuti, wato tambayoyi na kamar ƙuri, ya Abdullahi ya haramta masa iliminsa mai yawa. In ka duba za ka samu Abu Salama ibn Abdurrahman yana da hadisai da yawa da ya ruwaito daga Abu Huraira, sabanin Abdullahi dan Abbas, saboda wannan abin da ya kasance tsakaninsa da Abdullahi dan Abbas. Don haka tambaya ita kanta in ta zanto irin tambaya ce wacce za ta nuna rashin ladabi ko ta nuna ƙure, to wannan takan sa mutum ya har wato ya rasa ilimi mai yawa daga wajen malami. A nan da Allah ce fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi masana. Kaga a nan yana nuna cewa idan mutum zai yi tambaya, to ya tambayi wanda yake masani, wanda bai san abu ba kai ya zanto shine wanda za a yi wa tambaya, kuma wanda bai san abu ba har ila yau kai ya zanto shine wanda in an masa tambayar zai ansa. Ya tabbata bai sani ba, to sai ya ce bai sani ba. Duk wanda aka haramta masa faɗar ban sani ba akan abin da bai sani ba, to wannan usibat maqatilu, wannan an same shi a makasa, wato ba zai kai labari ba. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa ba ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at'am. Su waɗannan annabawa ba mu sanya su jiki ne wanda baya cin abinci ba, wa ma kanu khalidin, kuma ba su zanto masu dawwama ba. Yayin da ya bayyana cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma annabi ne ala sunnati ma madha ko man madha min ar-rusuli fi kaunihi rajulan, yadda sauran annabawa suke mazaje mutane, shi ma haka yake. Sai kuma a nan Ubangiji subhanahu wataala yake ƙara fayyacewa cewa shi kansa kuma ya sifantu da irin sifofin da sauran mutane suka sifantu da su na rayuwa da mutuwa da ci da sha da rashin lafiya da aure da hayayyafa da sauransu. Shi ba daban yake ba. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at'am wa ma ja'alnahum ay ma ja'alna al-anbiya, ba mu sanya annabawa su zama jiki Ba sa cin abinci ba, a'a, jikuna ne wanda suna cin abinci, kamar yadda Allah ke cewa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Wato ba mu aiko da wani manzo gabaninka ba daga cikin manzanni, ba mu aiko da wani manzo daga cikin manzanni gabaninka ba, illa innahum la ya'kuluna at-ta'am, sai face su ma suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, suna kuma tafiya a cikin kasuwanni, wato suna cin kasuwa, suna zuwa su sayar kuma su saya. Mutane ne kamar ko waɗanne mutane. A wannan kuma ba abu ne da zai cutar da su ko ya rage musu daraja ba, kamar yadda su mushrikai suke gani kamar haka ne a ce annabi kuma annabi ya ci ya sha ya tafi kasuwa. Qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha qala al-kafiruna in tattabi'una wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura. Suke cewa ma li hadha ar-rasul, wani irin manzo ne wannan, ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, ya ci abinci kuma yayi tafiya a kasuwa, cikin kasuwanni. Laula unzila ilayhi malakun fa yakuna ma'ahu nadhira, me yana ba za a aiko masa da mala'ika shi ma ya riƙa taya shi wa'azi ba, suna fita wa'azi tare, idan yayi magana ya gaskata shi, idan an yi masa tambaya da bai santa ba shi ya ansa. Aw yulqa ilayhi kanzun, ko a jeho masa da wata taskar dukiya, aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha, ko ya zanto yana da wata gona, gidan lambu wanda zai riƙa cin kayan marmarin cikinta da kayan shuke-shukenta. Suna ganin waɗannan abubuwa sifofi ko waɗannan abubuwa guda biyar su sun za su hana su su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko ya zanto ya kulu ta'am, yana cin abinci, to ya ci ya sha, to me bambancin su da shi, da su da shi da abu ɗaya ne kenan. Sannan wayan shi fil aswaq, sannan kuma suna ganin shi shi ma ya tafi kasuwa ya yi ciniki ya saya ko kuma ya sayar. To wani ya nuna kenan shi ma irin su ne, yana da buƙata, me ya fi su har da shi zai zama manzo, su ba su zama ba. Sannan abu na uku, me ya hana ba za a aiko wani mala'ika tare da shi ba, su riƙa fita wa'azi tare, in yana faɗa shi kuma yana gaskata shi, an kalubalance shi da wani abu ya ba da ansa, me yasa ba a yi masa haka ba? Don su tabbatar da cewa eh, wannan dan sako ne daga Allah, ba haka kawai ya zo ci shi annabi ne, don ga mala'ika nan tare suke yawo. Abu na uku, aw yulqa ilayhi kanzun, fi abin abu na huɗu, aw yulqa ilayhi kanzun, ko a jeho masa da wata taska, taska ta arziki wacce ba sai ya tafi kasuwa an gan shi yana saye da sayarwa ba, a yana da taska ta arziki, duk bukatunsa zai yi a ciki. To ba mu ga yana haka ba. Aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha, ko ya zanto yana da wata gidan, wani gidan gona, gidan lambu, wanda dukkan bukatunsa zai samu a cikin gidan lambun na kayan abinci, kayan marmari, ba sai ya je yana da ciniki da wani a sayar masa ko a ki sayar masa ba. To tunda duk baya da waɗannan abubuwan, me yasa zai zama annabi? Haka suka ce su ba su ga dalilin su bi shi ba, kuma in aka ce za a bi shi to kawai za a bi wani mutum ne sayartacce. To shi ne Allah yake mayar musu da martani cewa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'am, al-jasad alladhi la hayata fi, da abin da ba shi da rai a tattare da shi, wannan shi ake cewa jasad, shine jiki. Jiki tunda can baya sun ce ma hadha illa bashar, hal hadha illa basharun mithlukum, wannan wani ne face mutum kamar ku. To a nan kamar akwai nuna wautar su da rashin hankalin su yayin da za su ce mali hadha rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq, kuma can sun ce me yasa ba zai zo musu da irin abin da aka ba wa manzannin farko ba. Kaga wannan yana nuna cewa su a wajensu manzannin farko 'yan adam ne, mutane ne, amma kuma ba sa cin abinci, wanda kuma an san cewa cin abinci min lawazimil hayat, baya da za a yi mutum ya zama mai rai amma kuma baya ci baya sha. To kaga ashe da suka ce ma li hadha rasul yakulu ta'am, kenan ya kamata su fito su ce wa mutane ai manzanni jasadan ne bila arwah, Jiki ne ba babu rai, tunda su suna ganin dan me manzo zai ci abinci kenan. Su waɗancan da suke cewa sun yarda da su manzanni ne, jikuna ne amma ba sa cin abinci. To kaga wannan rashin hankali ne ba kankani ba. Sannan Allah cewa ma kanu khalidin, ba su kasance madawwama ba, wanda suke dawwama a duniya ba, a'a, suna rayuwa su mutu. Ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba mu sanya ma wani manzo gabaninka dawwama ba. Bambancin su shine ana musu wahayi, mala'iku suna saukowa su zo musu da hukunce-hukuncen Allah wanda suka iya shafi umarni da hani. To kaga wannan ma wani ƙarin dalili ne da yake tabbatar da cewa mutanen nan, annabawancan da suka yarda da su, manzanni ne, abin da mutane ne ba mala'iku ba, mutane ne kamar sauran mutane. Saboda me? Saboda ai inda a ce ba jiki ne haka nan sindirindin baya ci baya sha, babu rayuwa tare da shi, to da a ce da har yanzu suna nan, kamata a ce kuma mutuwa ta tafi da su ba. To amma gashi sun mutu. Tunda sun mutu kaga ya nuna kenan mutu abin nan sai ya nuna kenan ba su saba wa sauran mutane ba, su ma kamar sauran mutane suke. To shine Allah subhanahu wataala ya murmusu da wannan martani cewa ma kanu khalidin, ba su zanto masu dawwama ba. A lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.